Ahmed Musa.
Ahmed Musa, shekarunka nawa?
Zai kai 20.
Zai kai 20? Kai ɗan wani anguwa ne?
Anguwan Fulani.
A ina kenan?
Hayin Gada.
A Hayin Gada?
Eh.
Menene sana'arka?
Baban bola ne.
Baban bola kake?
Eh.
Tun yaushe kake sana'a baban bola?
Eh, gaskiya na jima dan tun ina yaro kan gaskiya shi nake yi.
Da iyayenka a wurin ko zuwa kai?
A neman kuɗi na zo nan.
Daga ina?
Yobe.
Kai ɗan Yobe ne?
Eh.
Tun yaushe ka zo wurin?
Na ɗan jima ba zan kai shekara 7.
Gida kuka kama haya kuke zaune ko kuma ya aka yi?
Eh, mun kama gidan ne haya muna zaune saboda ba wajen kwana, sai muka kama ɗaki muna zaune a wajen.
Kai da waye?
Da ni da abokina, mu uku ne, ɗayan shi ɗan banga ne da ke abokin mai gidanmu ne. To shi ne mai wannan addan tun da ya saka a ƙasan kafin ma ba a ƙara fitar da shi ba.
Shi ɗan banga ne?
Eh, ya bar gari ne, ya yi tafiya.
Ya aka yi kuka haɗu da shi?
Abokin mai gidanmu ne shi.
Waye mai gidanku?
Zahraddeen.
A ina Zahraddeen yake?
Hayin Gada.
Shi menene sana'ansa?
Shi ma baban bola ne.
Shi Zahraddeen ne? Duka filin bolan ku a Hayin Gada yake?
Eh.
To akwai yaron da aka bi zuwa gidanku an kama shi da wannan bindiga, ya ce ba nashi ba ne, a gidanku aka samu.
To gaskiya da ke lokacin da aka biyo da gudu, sun shigo ta cikin gidan da gudu, wasu sai suka wuce. To mu ko lokacin mun dawo daga gun aiki ne, har mun siyo abinci ma za mu ci kenan, sai aka ce dukan mu ma mu fito daga ɗaki.
Dukan ku fito daga ɗaki?
Eh, mu biyu ne ni da wannan, dawowar mu kenan daga aiki.
Amma ku me aka samu a jikinku?
Iya wannan abubuwan ne kawai.
Menene waɗannan abubuwa ɗin?
Wannan addan nan ne da wannan wuƙan da almakashin. To wannan kuma a cikin ƙarfe ne na da yara suka kawo da muka siya, sai muka cire. Wannan kuma ina yake kwale-kwale da shi saboda nan ma duk wajen bugawan guduma ne. In irin zan ɗan yanka ba hakan nan.
To wannan na shishan nan fa?
Wannan shi muna amfani da shi ne.
Wani irin amfani kuke da shi?
Sha ne.
Kuna me?
Sha ne.
Kuna sha?
Eh.
Me kuke sha da shi?
To flavor ne kawai da wani ƙamshi hakan nan ake saka mai.
Me yasa kuka fara shan flavor da gaushi ɗin? Ta ya za ku wanke kanku kan cewa wannan bindiga ba naku ba ne?
Gaskiya oga, ba abin da ya haɗa mu da wannan bindiga saboda kaf anguwa ba da bai san sana'ar mu ba, kuma mun kai shekara 3 aƙalla da kama ɗakin a wajen.
A wurin ne?
Eh.
To amma me yasa kuke shan wiwi? Kai da ka zo neman arziki za ka haɗa kanka da tsiya? In tsakani da Allah arzikin ka zo nema? Yanzu menene nadamar kama ka da aka yi?
Ina da na sani fara shan wiwi da na yi da nadama sosai. Akan na zo neman kuɗi na zo na kama wani hanya daban gefe.
Iyayenka suna raye?
Suna raye.
Yanzu idan suka ganka a wannan bidiyo kan cewa ga abin da ake tuhumar ka, kai ya za ka ji a ranka?
Ko kaɗan ba zan ji daɗi a raina ba, sannan ina mai ƙara ba da haƙuri.
Kai menene sunanka?
Muhammad Faisal Ibrahim.
Muhammad, shekarunka nawa?
Shekaruna 20.
Kai kuma ina aka kama ka?
Eh, an kama mu a cikin ɗaki ne.
To Muhammad, me sana'anka kai kuma?
Ni ma sana'a na bola bola ne.
Daga ina kai kuma ka zo?
Ni a cikin gari ma nake. Iyayena na Saminaka, ni kuma muna tare da shi a nan mun kama ɗaki a cikin Hayin Gada, anguwan Fulani.
Me yasa ka bar iyayenka a Saminaka ka koma Hayin Gada?
Saboda inda muke ya mana ƙaranci, mun kai mu shida cikin gidanmu, kuma ɗaki ɗaya muke kwana da iyayena, kuma ina da ƙanne mata, ni kuma ba yaro da zan na kwanciya da su ba ne a cikin gida ɗaya.
Sai ka ƙaura ka koma har anguwan Fulani?
Shi ne muka kama ɗaki ta gefen anguwan Fulani.
A can anguwanku ba inda za ku samu hayan ɗaki?
Eh.
Ya aka yi ka haɗu da wannan?
Wannan filin aikinmu da tare muka tashi a filin aiki, muna tare muna aiki da su. Shi ne muka yi shawarar mu kama ɗaki mu koma kwana a filin tun da gefen mai gidanmu ne.
To yanzu Muhammad, gashi ana zargin ku da waɗannan kayayyaki, ciki har da wani bindiga da aka samu a gidanku, wadda aka kama da bindigan ya ce ba nashi ba ne, a gidanku bindigan aka samu. Me gaskiyar magana?
A gaskiyar magana, bindiga kan oga, mu ba mu san da maganan bindiga ba. Abun da namu ne Allah kenan ga suna a gabanmu. Wannan addan na wanda muke kwanciya da shi ne, shi ma Dini. Ɗan banga ne, ya yi tafiya irin harkan me suna abun neman coins coins ne. Na neman Coins, yawwa.
Coins?
Harkan ma'adanai.
Yawwa, harkar neman coins na. Abun da ya sa ma baya nan kenan, ya je neman coins na. Shine mu kuma mun dawo daga aiki, mun siyo abinci ne ma, ga abinci ga coke, mun dawo za mu ci. Don muna ta bakin gindin tsamiyan mun ji an ce a bar nan, ma'aikata na zuwa. Sai muka haura inda ake saida abincin kenan, muna sayan abinci, yana ce kai mu yi mu haura mu tafi.
A wajen ne ake saida abincin ma.
Wato tun kafin ma'aikata su zo ana sanar da ku kenan.
Eh to, ana sanar da su a filin, don ni ba filin zama ban taɓa zama a filin mu, ba filin zaman mu ba ne, hanya ne dole in za ka dawo sai ka
Ba wai filin zaman mu ba ne. Wucewa ne kawai yake ga hanya ne.
Amma ai kuna shan wiwi ɗin.
wuce.
Sai siya.
Ina sha.
To me yasa kuke sha?
Ina sha gaskiya, ga dalili dan Allah kawai ya shirye mu, don wallahi ba wani ƙwaƙƙwaran dalilin da za a ce ma shi ne ke sa mutum shan wiwi.